شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 185 a karatun da muke gabatar ma littafin Alhujjatu fi Bayan Almahajja na al'imam Ismail bin Muhammad At-Taimi wa rahimahullahu ta'ala. A yau za mu ci gaba a mujallar na farko shafin 394, a ɗaya littafin kuma shafin 389 insha Allah. Za mu karanta hadisin 385 zuwa hadisin 390, kuma darasin yana ɗauke da bayani akan ma'aunin ranar lahira. Ya yi babi a kai, ya ce faslun fi ithbatil mizan. Wannan babi ya yi shi ne saboda tabbatar da akwai ma'auni na ayyuka a ranar kiyama. Wato dole ne musulmi ya gaskanta wannan. Idan musulmi ya yi shakkan tabbatar ma'auni na ayyuka a ranar kiyama, to imaninsa baya inganta. Allah ya kare mu. Abubuwa guda bakwai su ne waɗanda ya kamata mu sani a taƙaice game da abin da ake kira almizan, wato shine ma'aunin ayyuka. Abu na farko, me ake nufi da almizan? Kamar yadda sunan ya nuna, almizan shine ma'auni, sikeli. Kamar yadda malamin nan ya faɗa, wannan sikeli ya tabbata, Allah Maɗaukaki ya tabbatar da al'amarinsa a ranar kiyama, kuma wannan ya shafi aqidatu ahli sunnati wal jama'a. Misali, a littafin Fathul Bari, mujallar na 13, shafin 538, akwai a Kitabu Tauhid kenan, babu qaulillahi ta'ala, inda al-Imam Bukhari ke fassara wa nada'ul mawazin al-qista li yawm al-qiyama. Ibn Hajar ya zo da bayani da aka samu daga al-Imam Ibrahim bin Muhammad az-Zajjaj, wanda ya rasu a hijira ta 311, shekararsa 1135 rabuwansa da duniya. Al-Imam Zajjaj ya ce ajma'a Ahlus sunnati alal imani bil mizan. Gaba ɗaya Ahlus sunna sun yi ittifaki akan cewar dole ne musulmi ya gaskanta cewar akwai ma'auni na ayyuka a ranar lahira. Kaji ya ce ajma'a Ahlus sunnati alal imani bil mizan. Babu wani malamin sunna a tarihin musulunci da ya yi shakka game da cewar akwai sikeli wanda za a gwada ayyukan mutane da shi. Wa anna a'malal ibadi tuzanu yawmal qiyama. Kuma duka malaman sunna su yarda cewar A ranar kiyama za a gwada ayyukan 'yan adam gaba ɗaya. Shi sa aka ce a'malal ibadi. Wa annal mizan, kuma shi wannan ma'aunin, lahu lisanu, yana da harshe, wa kiffatani, kuma yana da hannuwa guda biyu kamar sikeli na duniya. Za a ɗora aiki a nan gefe, a ɗora ɗaya aikin a ɗaya gefen. Wa yamilu bil a'mal, sannan kuma wannan sikelin kamar na duniya yana rinjaya, wato nauyin aiki yana sa ya rinjaya ko dai dama ko kuma ya rinjaya ta hagu. To wannan duka babu wani malamin sunna da ya tababa a game da shi, kamar yadda al-Imamu Zajjaj ya ba da labari, domin yana cikin malaman farko. Kaga ya rasu a hijira ta 311, ya rasu sama da shekara 1130 da wani abu. So kaga yana ba mu labarin fahimtar Ahlus sunna a zamanin farko, wato ana nufin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tabi'ai da kuma atba'u tabi'in. Idan mutum ya shakka game da wannan, to babu shakka ba musulmi ba ne. To amma duk da haka ya ce an karatul mu'tazila bil mizan, al-mizan, ɗariƙar farko da ta fara musanta cewar akwai ma'aunin ayyuka, wannan ɗariƙa ita ce ake kira al-mu'tazila. Tana daga cikin ɗariƙun farko da suka fara bayyana, waɗanda suka gurɓata aƙidan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan tana cikin miyagun ɗariƙu da suka fara bayyana. Wa ƙalu, suke cewa huwa ibaratun anil adli, babu wani sikeli illa dai kawai abin da Allah ke tabbatar mana zai yi adalci. Fa khalafu alkitaba wa sunna, shine al-Imam Zajjaj ya ce kaga kenan sun saba ma alqur'ani kuma sun saba ma sunnar Manzon Allah. Li'anna Allah akhbara annahu yada'u al-mawazina, saboda in ka dubi alqur'ani zaka ga Allah yayi magana game da wannan ma'aunin ayyuka din, liwaznil a'mal, wanda Allah ya tabbatar zai gwada ayyukan mutane, zai gwada nauyin ayyukan mutane da shi. Liyaral ibadu a'malahum, saboda 'yan adam su ga ayyukansu mumassala, liyakunu ala anfusihim shahidi, saboda tabbatar da adalcin Allah. Mutum zai ga irin aikin da ya gabatar a duniya, in ma mai kyau ko kuma mara kyau. Misali a Suratul Anbiya'i aya ta 47, Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qista li yawmil qiyamah. Wa nada'ul mawazin al-qista, Allah ya ce za mu saukar da ma'aunai na adalci a ranar tashin kiyama. Kaga Allah ya ce zai saukar, tunda zai saukar kaga ya nuna cewar wata halitta ce mai zaman kanta, halitta ce mai zaman kanta. Shine al-Imam Zajjaj ya ce duk mutumin da ya musanta samuwar wannan halittan, to wannan babu shakka ya saba ma Alqur'ani kuma ya saba ma sunnar Manzon Allah. To Ibn Hazmi al-Andalusi shi kuma ya rasu a hijira ta 456, shekarunsa 990 rabuwansa da duniya. Akwai littafinsa muhimmi kuma mai albarka da ake kira Alfisal fil Milal wan Nihal. Ya rubuta littafin saboda bayani game da ɗariƙun farko waɗanda aka fara samu a tarihin musulunci. Ya ringa rubuta ɗariƙu daban-daban waɗanda suka fara bayyana a bayan zamanin sahabban manzon Allah. Shi yasa ya yi ma littafin suna Alfisal fil Milali wan Nihal, a juz'i na 3 shafi na 65. Ya ce wa ammal mizan, game da ma'aunin ayyuka na 'yan adam, faƙad an karahu qaumun, an samu mutanen da sun yi inkari, ba su yadda akwai shi ba. Sai ya ce to fa khalafu kalamallahi ta'ala, tunda ba su yadda da wannan ba, kaga sun saba wa maganar Allah. Wa iqdaman wa tanattu'an, yani tanattu'a akharun, wasu kuma suka ce huwa mizanun bi kifatayn min zahabin, wato akwai waɗanda sun zaƙalƙale sun wuce iyaka ta wajen bayanin wannan mizani ɗin. Akwai waɗanda ba su yarda da shi ba, to sannan akwai waɗanda sun yarda da shi amma sun wuce iyaka game da bayanin Allah da na manzon Allah game da shi wannan mizani. Don haka za ka iya jin wani malami yana cewa shi wannan ma'aunin ayyukan da zinare aka yi shi. Akwai malaman da za ka ji suna faɗin wannan. Shine Ibnu Hazmi ya ce wa haza iqdamun akhar, ya ce la yahillu, Irin wannan wato kasassaɓa ne, kuskure ne mutum ya shishigi ma al'amarin Allah, al'amarin gaibi wanda ba a yi bayani a kansa ba. Sai ce kamar misali a Suratun Nur aya ta 15, Allah ya mana gargaɗi ya ce iz talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun. Kuna faɗin maganganu da harsunan ku wanda ba ku da ilimi a kai. Wa tahsabunahu hayyinan, kuna tsammanin waɗannan maganganu da kuke yi suna da sauƙi, sai a ce Allah ya ce wa huwa inda Allahi azim, alhali abu ne mai girma a wurin Allah. Don haka yasa duk abin da ya shafi al'amarin gaibi haramun ne ga musulmi ya shishige a kansa. Idan Allah bai yi bayani ba, kai shiru. Idan ku Allah ya yi bayani ko an samu hadisin manzon Allah, to sai kai tsaya iya bayanin Allah da na manzonsa. Shine yasa ya ce wa umurul akhira, al'amura da suka shafi lahira, la tu'lamu illa bima ja'a fil Qur'an. Duk abin da aka ce maka wannan ya shafi lahira, to bayan da za a yi ka san wannan abin sai ta iya bayanin da ya zo a cikin Alƙur'ani, au bima ja'a an rasulillah, ko bayani da aka samu daga manzon Allah. Domin idan aka ce wannan abin ya shafi lahira, to wa zai maka bayanin lahira? Daga Allah sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce walam ya'ti anhu alaihi salamu shay'un. Kuma game da wannan ma'aunin ba shakka Allah ya tabbatar akwai shi, amma ba a samu wani bayani wanda ya zo daga manzon Allah fi sifatil mizani, yanda siffar wannan ma'aunin yake ba. Walau sahha anhu alaihi salam fi dhalika shay'un laqulna bihi. Da an samu wani abin da ya inganta, bayaninsa ya inganta game da wannan mizanin, ya ce to da dole za mu yi bayani a kansa, za mu faɗa. Fa'iz la ya sihu anhu alaihi salam fi dhalika, tun da babu wani hadisi da aka samu da ya inganta game da manzon Allah, daga manzon Allah game da shi wannan ma'aunin, fala yahillu li ahadin an yaqula ala Allah azza wa jalla ma lam yukhbirna bihi. Baya halatta ga wani mutum ya faɗi wata magana wanda ta shafi gaibi game da Allah, alhali Allah maɗaukaki bai yi magana a kai ba. Kaga ya nuna cewar wajibi ne ka yadda akwai wannan ma'auni na ayyuka, na ɗaya. Na biyu, malaman nan suna mana gargaɗi cewa akwai waɗanda sun yi inkari, kar ka yadda ka musanta, saboda duk malaman sunna na zamanin farko babu wani malami wanda ya musanta cewar akwai mizani, akwai ma'auni na ayyuka a ranar lahira. Babu wani malami da ya musanta wannan. To iya kuma bayanin da aka samu na Alkur'ani da kuma hadisin manzon Allah, iyakan nan za ka tsaya. To don haka almizan ga aƙidar Ahlus sunnati wal jama'a mizanun haƙiƙiyun, babu shakka akwai ma'aunin ayyuka haƙiƙatan walaisa majaziyan. Babu ko shakka haƙiƙa akwai wata halitta wanda Allah ya shirya, wannan halittar da ita ne za a auna ayyukan mutane a ranar tashin kiyama. Misali, kamar yadda waɗannan malamai suke cewa Allah ya tabbatar a cikin Alkur'ani, kamar wancan aya da muka karanta ta 47 ta Suratul Anbiya, Allah maɗaukaki ya ce wa nada'ul mawazin alqista, nada'u za mu saukar, kaga kenan halittan tana nan, za mu saukar da ma'aunai na adalci liyawmil qiyamati, a ranar tashin kiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'an, ba za a cuci rai wani rai wato da wani abu ba. Wa in kana misqal habbatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. A Suratul Mu'minun aya ta 102 zuwa 103, Allah madaukake ya ce faman saqulat mawazinuhu, wanda ma'aunan ayyukansa na alkhairi suka yi nauyi, fa ulaika humul muflihuna, waɗannan su suke tsira. Allah ka samu ne. Wa man khaffat mawazinuhu, waɗanda ma'aunin ayyukansu na lada suka yi sako-sako, fa'ula'ika alladhina khasiru anfusahum, to waɗannan su ne mutanen da suka yi hasaran rayukansu. Don ba a cewa ka yi asara kamar mutumin da ya asaran ransa, domin in dukiya ce za a iya sake samu, amma mutumin da ya yi asaran rai, kaga shi tabbata wanda ya asara. Shi yasa Allah ya ce fi jahannama khalidun, Saboda a cikin wutar jahannama za su dawwama. To wannan ya nuna cewar akwai wannan halittar ma'auni wanda Allah zai auna ayyukan mutane da ita. To sannan kamar yadda al-Imam Zajjaji ya faɗa, ma'aunin ayyukan nan yana daga cikin al'amura na gaibu. Idan an ce al'amura na gaibu, ba ka da ikon tambaya a kai. Iyakar abin da Allah da manzo suka faɗa, iyakar abin da za ka yarda. Idan ba su faɗa ba, ba ka da ikon tambaya, saboda babu mai baka amsa. Shi Allah ba komi ya gaya mana a cikin Alkur'ani ba, musamman abin da ya shafi lahira. Allah ya faɗi wasu abubuwa ne kaɗan game da lahira, amma haƙiƙanin al'amarinta babu wanda ya sani, wato sai shi. Kuma wannan za ka gani ta hadisin Sayyidina Umar bin Khattab, lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi ma Annabi tambaya. Daga cikin riwayoyi da aka samu na wannan hadisin, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Mal iman, menene imani?" Kala, sai manzon Allah ya ce: "Al-imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil jannati wan nari wal mizani wa tu'mina bil ba'thi ba'da al mauti wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi." Shi ne sai mala'ika Jibril ya ce: "Fa idza fa'altu haza fa ana mu'min?" Idan na yi wannan, na tabbata mumini kenan? Kala, sai manzon Allah ya ce: "Na'am, ƙwarai kuwa. In ka gaskanta waɗannan abubuwan gaba ɗaya, to ka tabbata mumini." Sai mala'ika Jibril ya ce: "Sadakta, ka faɗi gaskiya." To idan ka dubi wannan riwayar, Annabi ya ƙirga abubuwan da dole ka yadda da su kafin ka tabbata mumini. Ka yadda akwai Allah, ka yadda da mala'iku, ka yadda da littafai da Allah ya aiko, ka yadda da manzanni, ka yadda akwai wuta, akwai aljanna. Sai Annabi ya ce wal mizan, ka yadda akwai ma'aunin ayyuka na 'yan adam a ranar lahira. Sai ce wa tu'mina bil ba'thi ba'da al mauti, ka yadda cewar za a tada dan adam a bayan mutuwarsa. Sannan a ƙarshe ce wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, ka gaskanta ƙaddara, alkhairinta da sharrinta, komai tsarin Allah ne. Shi yasa mala'ika Jibril, don ya nuna mana idan aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan, imani bai inganta ba. Don in ka dubi hikimar da ta sa Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya taho majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga sahabbai suna zazzaune, ya zo ya zauna a gaban manzon Allah ya mar tambayoyi, saboda sahabbai su ji amsar da manzon Allah zai bayar, su ji tambayar mala'ika Jibrilu kuma su ji amsar manzon Allah. Mala'ika Jibrilu da ya yi wannan tambaya, Annabi ya ba shi amsa, sai ya ce: "Fa'iza fa'altu haza fa'ana mu'min?" Ai kaga yana nuna mana mu mai da hankali. Idan na yi wannan, na tabbata mumini? Sai manzon Allah ya ce: "Na'am, ƙwarai kuwa." To sai mala'ika Jibril ya ce: "Sadakta, ka faɗi gaskiya." Kaga duk wannan ishara ne ga sahabban manzon Allah. Idan mutum aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da Annabi ya ƙirga su, wanda su sun shafi arkanul iman, in an rasa ɗaya ga mutum, to wannan mutum ba mumini ba ne. Allah ya tsare mana imani. Wannan riwaya tana Shu'abul Iman na al-Imam al-Baihaqi, tana Sahihu Ibn Hibban da Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2798. Abu na farko wato shine dole mu yadda akwai ma'aunin ayyuka a ranar tashin kiyama. Allah ka tabbatar da wannan imani a zukatanmu. Sai abu na biyu daga cikin abubuwan da Allah ya tabbatar mana waɗanda muka samu labari, kamar yadda Ibn Hazm yake cewa Allah bai yi bayani game da wannan ma'aunin ba. Allah ya yi bayani, an samu hadisai daga manzon Allah, amma kaɗan ne. Shine abin da Ibn Hazm yake mana ishara da shi. To daga cikin hadisai da aka samu waɗanda suke nuna girman wannan ma'aunin, girman ya fi ƙarfin hankalin ɗan adam. Kaga kenan ba shakka abu ne wanda ba za ka iya kwatanta shi ma da wata halitta ta duniyan nan gaba ɗayanta ba. Babu abin da ke duniyan nan mai kama da wannan ma'aunin, sai dai suna kawai. Girmansa ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam. To shine yasa sai ya kawo mana hujja a kai da wannan hadisi na farko. Akhbarana Muhammad bin Muhammad bin Abdul Wahhab أخبرنا أبو الحسن بن عبد كويه حدثنا سليمان بن أحمد حدثنا أبو يزيد القراطيسي حدثنا أسد بن موسى حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت البناني عن أبي عثمان النهدي عن سلمان الفارسي. Da wannan kaga maganar Salman al-Farisi, sahabin Annabi Muhammad. Salman al-Farisi yana daga cikin sahabban manzon Allah. To shi yasa ya ce radiyallahu anhu qala, Salman al-Farisi ya ce yu'ta bil mizani yawmal qiyama, za a zo da wannan ma'aunin ayyukan a ranar kiyama. Falau wudi'at fi kaffatihi samawati wal ardu, tunda mun samu labarin cewa yana da hannuwa guda biyu, shine Salman al-Farisi ya ce to da za a ɗauki sammai da ƙasa a ɗora a hannu ɗaya, wa man fihinna, da duk wata halittar da take tsakanin sama da ƙasa. Sai Salman al-Farisi ya ce lawasi ato, da ta ɗauke shi, da ta ishe shi. To kaga kenan babu halitta na duniya da zaka kwatanta girman wannan ma'aunin, tunda abin da Salman al-Farisi ya ce da za a ɗauki sammai bakwai da ƙasa da duk abin da ke tsakaninsu a ɗora a hannun sikeli guda, ya ce lawasi ato, da ya ɗauke. Wakala sai Salman al-Farisi ya ce fatakulul mala'ika, a lokacin da aka saukar da wannan ma'aunin mala'iku za su ce rabbana, ya Allah, man tazinu bi haza, wa za ka gwada nauyinsa da wannan? Waye za ka gwada nauyinsa? Kaga kenan mala'iku sun ma gane almizan halitta ce da ake gwada nauyi da ita, sun riga sun gane, amma ba su tabbatar da wanda za a gwada nauyin ayyukansa ba. Fayaqulu, sai Allah ya ce man shi'tu min khalqi, zan gwada nauyin halittar da na so. Kaga nan ba a ware su ba, sun yi tambaya waye za a gwada nauyinsa da wannan halittan? Sai Allah ya ce wanda na so. Tunda Allah ya ce wanda na so, kaga kenan ana iya gwada nauyin ayyukan su kansu mala'ikun. Domin da a ce Allah ya ce ‘yan adam, to da za su ce sun tsira. Amma amsar da Allah ya ba su ya ce man shi'itu min khalqi, wanda na so daga cikin halitta na zan gwada nauyinsa da wannan mizani. To tun da ba a cire mala'ikun ba, fayaqulul mala'ika, sai mala'iku su ce rabbana, ya Allah, ma abadnaka haqqa ibadatika, ba mu bauta maka yanda ya cancanta a bauta maka ba. Idan za ka gwada nauyin ayyukanmu ba za mu kai labari ba. Wato wannan ya zama abin tsoro ga ɗan adam. Tun da ɗan adam dai Allah ya ba mu misali a cikin Alkur'ani, su mala'iku Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa sabon Allah. Allah ya ce mala'iku ba su sabon Allah. Amma ka ji mala'ika shi kansa lokacin da aka saukar da mizani, domin kamar yadda Allah ya faɗa a suratul anbiya, naba'ul mawazin, za mu saukar da ma'aunai. Kaga ya nuna cewar akwai inda Allah ya aje wannan ma'aunin, baya duniya a yanzu, kuma ko mala'iku ba su taɓa ganin shi ba. Shi yasa da aka saukar da shi mala'iku suke cewa a'a, wannan kuma wa za a gwada nauyinsa da shi? Sai Allah ya ce wanda na so. To tunda ya ce wanda na so, kaga su ma ana iya gwada nauyin ayyukansu. Shi ne fa nan da nan suke ba da hanzarinsu ga Allah, ya Allah, in za a gwada nauyin ayyukan mu to ba za mu kai labari ba, saboda ibadar da muka yin ba wanda ta cancanta a yi maka ba ne. Ma abadnaka haqqa ibadatika, ba mu bauta maka yanda ya cancanta a bauta maka ba. Da wannan hadisin da ya kawo, kaga yana magana ne game da girman, yana mana bayani game da girman ma'aunin ayyuka a ranar lahira. Idan aka ce ana maganan girmansa, kaga babu ɗan adam da zai gaya maka ga girman. Yana gwada cewar yana daga cikin halittu mafi girma waɗanda Allah Maɗaukaki ya yi, tunda ya nuna cewar sammai da ƙasa ana iya ɗora su akan sikeli kuma zai ɗauke. To amma hadisin nan in mun lura hadisi ne mawqufun, saboda Abu Usmanun Nahdi Ya ce ya ruwaito shi daga Salmanul Farisi ƙala. Salmanul Farisi shi ya faɗi wannan maganar. Kaga bai jingina ta ga manzon Allah a wannan riwayar ba, bai jingina ta ga manzon Allah ba, amma ba shakka hadisin ya tabbata marfu'an. Salmanul Farisi akwai riwayar da ya jingina ta ga manzon Allah, to da ce wannan riwayar ma ya kawo da yafi, domin idan aka samu hadisi ya zo da riwaya kashi biyu, kashi guda sahabi ya jingina maganarsa ga manzon Allah, kashi guda sahabi bai jingina maganarsa ga manzon Allah ba, sai ka ɗauki wanda sahabin ya jingina shi ga manzon Allah. To amma abin da ke sa a bar wancan riwayar shine idan hadisin almarfu ya kasance yana da rauni, almawquf ya zamanto shi yafi inganci. Alhali shi wannan hadisin almarfu din shi yafi inganci akwai wannan akan wannan riwayar ma da ya kawo. Zaka gani a al-Mustadrakul Imam al-Hakim da Kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, ainihin hadisin yanda Salman al-Farisi ya ce anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wato an karɓo hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kala Annabi ya ce yuda'ul mizan, yuda'ul mizan maimakon yu'ta bil mizan, za a saukar da mizani. To kaga ya dace da waccan aya ta Suratul Anbiya'i, nada'ul mawazina wa nada'ul mawazina al-qista li yawmil qiyamah. Tunda Allah ya ce nada'u, za mu saukar, sai manzon Allah ya ce yuda'ul mizan, idan kiyama ta tsaya za a saukar da ma'auni. To sai manzon Allah ya ce falau zina fihi samawati wal ardu lawasi'at, da za a gwada nauyin sammai da ƙasa da wannan mizanin, ya ce wallahi zai ɗauke. To fataqulul mala'ika, sai mala'iku su ce ya rabbi liman yazinu hadha, wannan kuma waye za a gwada nauyinsa da shi? Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah Maɗaukaki ya ce liman shi'tu min khalqi. Fataqulu mala'ikatu, sai mala'iku su ce subhanaka ma abadnaka haqqa ibadatika, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ba mu bauta maka yadda ya cancanta a bauta maka ba. Wato wannan shi ya nuna mala'iku ma sun ji tsoro a lokacin da Allah ya saukar da ma'aunin ayyuka a filin hisabi. Allah ka sauke mana. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 3626. To daga cikin hadisai da suka inganta har yanzu, daga cikin hadisai da suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai riwayar Abdullahi bin Amrin. Abdullahi bin Amrin ya ce ƙala Rasulullah, manzon Allah ya ce, yana daga cikin hadisai da Annabi yakan ba da labari na annabawa, manzanni da suka wuce. Ya ce inna nabiyallahi Nuhan, annabin Allah Nuhu alaihi salam, manzon Allah ke ba mu labarin Annabi Nuhu, lamma habaratul wafatu, lokacin da mutuwa ta zo mar, lokacin da mutuwa ta zo ma Annabi Nuhu, qala libnihi, sai Annabi Nuhu ya ce ma ɗansa, inni qasun alaikal wasiyata, zan karanta maka wata wasiya, ka riƙe ta da kyau. In ji Annabi Nuhu alaihi salam yana wasiya ga ɗansa. Amuruka bi isnataini, zan ma umarnin abubuwa guda biyu kawai, wa an haka an isnataini, zan hana ka abubuwa guda biyu. Sai Annabi Nuhu ya ce, na ɗaya, amuruka bi la ilaha illallah, ina maka umarni da riƙon kalmar shahada, ka yi riƙo da kalmar la ilaha illallah. Sai ya ce fa inna samawati sab'a wal ardina sab'a, da dai sammai bakwai da ƙasai bakwai, wudi'na fi kiffatin, za a ɗora su a hannun sikeli ɗaya, wa wudi'at la ilaha illallah fi kiffatin, a ɗora kalmar la ilaha illallah a hannun sikeli ɗaya. Annabi Nuhu ya ce la rajahat bihinna, kalmar la ilaha illallah za ta rinjaye wancan saboda nauyinta. Kaga akwai wasu abubuwa waɗanda kai kana gani ba komai ba ne, amma nauyin da suke da shi ya wuce tunanin ɗan adam. Daga cikinsu akwai kalmar la ilaha illallah.
Sai ya ce walau anna samawati sab'a wal ardina sab'a kunna halqa mubhama laqasamat hunna la ilaha illallah. Da za a ɗauki la ilaha illallah a ɗora a kan sammai da ƙasa a ce halitta guda ne, la ilaha illallah za ta murƙushe su saboda nauyinta. Kuma bai tsaya haka ba, ba wai zikirin la ilaha illallah kaɗai ba, sai ya ce wa subhanallah wa bihamdihi, hakanan subhanallahi wa bihamdihi kai riko da shi. Sai ya ce fa innaha salatu kulli shay, wannan ita ce sallar duk wata halitta. Subhanallahi wa bihamdihi ita ce ibadar kowace halitta. Ya nuna cewar ibada suna halittu suna ibada ga Allah, halittu duka suna ibada ga Allah. To akwai ibadar da duk wata halitta tana yin irinsa. Shine sai Annabi Nuhu ya ce wannan ibadar ita ce zikirin subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahi wa bihamdihi duk wata halittar Allah tana yin sa, duk da cewar kowace halitta da irin ibadar da Allah ya ware mata. Sai Annabi ya ce wa biha yurzaqu kullu shay, da wannan zikirin Allah yake ba ma kowace halitta arzikinta. Saboda haka duk wata halitta ba ta samun abinci sai ta dalilin zikirin subhanallahi wa bihamdihi. To kaga yana nuna albarkansa, ya yi bayanin la ilaha illallah, ya yi bayanin zikirin subhanallahi wa bihamdihi. Don haka waɗannan nau'ukan zikirin guda biyu bai kamata musulmi ya wasa da su ba. Gashi dai kalma ce da zaka faɗa da bakinka, amma nauyinta ya wuce misali. Tunda Annabi ya ce da za a ce za a ɗauki la ilaha illallah a ɗora kan sammai da ƙasa, za ta murƙushe su saboda nauyinta. Sai ya ce to wannan abu na farko da nake ma umarni da kuma na biyu, saboda kaga ya masa umarni da wannan zikiri. Ya ce to abin da nake hana ka kuma guda biyu, an haka an shirki, ina hana ka shirka a rayuwarka. Na biyu wal kibr, ina hana ka girman kai. Waɗannan abubuwa guda biyu ka tabbata ka bar su. Ka duba wasiyar annabin Allah, wasiya ce ta annabin Allah, kuma Annabi Muhammad shi yake ba da labari. Me yake nuna maka? Ya kamata mu yi riko da wannan wasiya ta Annabi Nuhu alaihi salam. Allah ka samu iya mu yi riko da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda zikiri da kake gani yana samar maka lada wanda aikinka ba zai samar maka ba. Sannan na biyu, mu kiyaye duk abin da ya shafi shirka, saboda duk ibadar da za ka yi in ka yi shirka ibadar banza ce. To kaga dole ka kiyaye shirka, kuma bayan haka ka kiyaye girman kai. Allah ka raba mu da shi. To hadisin yana al-musnadul Imam Ahmad, sunanun Nasa'i, al-mustadrak al-Imam al-Hakim, yana silsilatu sahiha, hadisin 134. To kaga mun samu hadisi guda biyu waɗanda sun inganta daga manzon Allah game da girman ma'auni na ayyuka a ranar tashin kiyama. To sai abu na uku, shi wannan ma'aunin ba irin na duniya ba ne, saboda ma'aunin nauyi na duniya ana samun kuskure, amma shi wancan ba a samun kuskure. Ma'auni ne wanda ke da tsabar tantance nauyin abu, babu kuskure a tare da shi. Allah ya tabbatar da wannan. Kaga kamar sikeli na duniya akan samu jabu ma, wanda aka samu wannan sikelin jabu ne. To a wancan sikelin ba haka yake ba. Dan in ka dubi wannan ayat ta suratul Anbiya, wa nada'ul mawazina, sai Allah ya ce mai alqista, za mu saukar da ma'aunai na adalci liyawmil qiyama. Tunda Allah ya tabbatar na adalci, kaga kenan fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a zalunci rai komi ba. Sai Allah ya tabbatar mana tantancewar wannan sikelin. Wa in kana misqala habbatin min khardalin, da dai a ce nauyin aikin mutum zai kasance gwargwadon ƙwayar komayya, a taina biha, Allah ce za mu kawo nauyinsa a ranar kiyama. Ya ce wa kafa bina hasibin. To kaga wannan sikelin babu maganan kuskure a tare da shi. Akwai wani hadisi wanda mun sha karanta shi, yana Sahihu Tirmidhi, hadisin 2531, wanda Aisha ta ba da labarin wani mutum, wani sahabi a zamanin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato wani mutum ne musamman ya tashi ya zo ya samu annabi a gida, kuma lokacin annabi yana gidan Aisha, Allah ya kara mata yarda. Ƙa'ada baina yadayin nabi, da ya zo ya samu annabi ya yi sallama, annabi ya ba shi dama ya shigo, ya ce yana buƙatar magana da manzon Allah. Sai annabi ya ce zauna. Da ya tashi zama sai ya zauna a gaban annabi, ya zauna a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam yana fuskantar manzon Allah, wato saboda ya nuna damuwarsa tana da tsanani, shi yasa ya haka. Ya ce ya Rasulallah, inna li mamlukin, ni mawadaci ne, ina da bayi. Wato Allah ya mar arziki, yana da bayi. Sai ce amma babu zaman arziki a tsakanin shi da waɗannan bayin. Yukazzibuni, yukazzibunani wa yakhununani wa ya'sunani, su ƙaryata ni, su ha'ince ni, su saba min. Kaga kenan ba zaman lafiya a tsakanin shi da waɗannan bayin, suna ha'intarsa, su saba umarninsa. Ya ce ni kuma tunda bayina ne, ashtumuhum, in ta ɗura musu ashar, in ta zaginsu, wa adribuhum, in ta dukansu. To wannan abin ya yi yawa, shi yasa na zo in tambaye ka, fa kaifa ana minhum, wai yaya tsakanina da su zai zama a kiyama? Sai manzo Allah ya ce wannan abu ne mai sauƙi, yuhsabu ma khanuka, idan an tashi a kiyama za a yi lissafin cin amananka da bayin suka yi, wa asauka da saba maka da suka yi, wa kazzabuka da ƙaryata ka da suka yi. Kaga za a yi lissafi sai a ɗora a kan sikeli. Wa iqabuka iyahum, a ɗaya hannun sikelin kuma sai a gwada nauyin uƙubar da kai ta musu da zagi da duka da kake musu, a ɗora a ɗaya hannun sikelin. Fa in kana iqabuka iyahum bi qadri zunubihim, idan ya zama uƙubar da kai ma waɗannan bayan ya zo daidai da yawan laifinsu, sai manzon Allah ya ce kana kafafan, kenan kaga an rabu lafiya, an rabu lafiya, ba kare bin damu, saboda ba ka da riba ba ka da asara, domin uƙubar da kai musu ya zamanto ya zama daidai da yawan laifin da suka yi. Kaga kenan kai baka ci riba zama da su ba kuma baka yi asara ba. Lalaka wala alaika, in ji manzon Allah, ba ka da ladan riƙon bayi, ba ka da azaba saboda riƙon bayi, saboda uƙubar da kai musu ya zo daidai da yawan laifinsu. To sai annabi ya ce wa in kana iqabuka iyahum duna zunubihim, amma fa idan aka samu uƙubar da kai ma waɗannan bayan bai kai yawan laifinsu ba, sai ya ce kana fadlan laka, kenan kana da rara, kana da rara. Domin me? Da aka gwada laifinsu sai aka samu laifinsu ya fi yawa akan horon da kai musu, kaga kenan za a baka lada. Wa in kana iqabuka iyahum fawqa zunubihim, amma fa idan aka samu uqubar da kai ma waɗannan bayan ya ɗara laifinsu, to kaga kenan ba ma lada za ka samu ba, uquba ce za ka samu saboda riƙon wannan bayan. Baya ga uqubar, manzon Allah ya ce iktussa lahum minkal fadla, wannan ragowan to fa sai an wato rama ma waɗannan bayan ragowan da aka samu cewar ka musu uquba sama da laifinsu, don haka kenan za a ba su hakkinsu. To da ya ji wannan sai ya yi tunani. Aisha ta ce ya fahimci uqubar da ya yi ma bayan ta fi laifinsu, ba shakka suna mara laifi, amma uqubar da yake musu ya fi laifin. Shine Aisha ta ce fatana har rajul, sai mutum ya tashi daga gaban annabi ya je gefe a gidan Aisha tana kallon shi. Da ya je gefe faja'ala ya biki, ya dinga kuka, wa ya hatafu, yana tafa hannuwa, yana kuka. Wato kaga kenan ya tabbatar ya yi laifi. Sai manzon Allah ya ce kai bawan Allah, amma ta ƙara'u kitaballah, shin baka karanta littafin Allah ba ne? Baka karanta suratul anbiya aya ta 47 ba? Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyama. Sai Allah ya ce me?
Fala tuzlamu nafsun shay'an, babu wani rai wanda za a cuce shi komai. Tunda Allah ya ce nafsun, kaga hatta ɗanka in ka cutar da shi, babu shakka sai Allah ya karɓa masa haƙƙinsa. Tunda Allah ya ce nafsun, hatta ɗanka da wanda duk yake ƙarƙashinka, matakka ne, ɗanka ne, bawanka ne, leburanka ne, wanda yake ƙarƙashinka, in ka cutar da shi, babu shakka sai Allah ya karɓa masa haƙƙi. To shine sai mutum ya sake dawowa gaban annabi ya ce, ya Rasulallah, ma ajidu li wa li ha'ula'i shay'an, na yi tunanin yadda zamana da waɗannan bayi zai kasance, sai na ga babu abin da ya fi alkhairi min mufaraqatihim kamar da mu rabu, wato in rabu da su gaba ɗaya, wannan shi fi min alkhairi. Sai manzon Allah ya ce ushhidu, sai ya ce ma annabi, ushhidukum annahum ahrarun kulluhum, ina kafa ku shaida duka bayina na yanta su gaba ɗayansu. To kaga tunda ya yanta su, ladar yanta su kuma ya fi ƙarfin zunubin da ya aikata na wajen cutansu. Kaga ya gane, ya yi hikima, ya yi hikima. Wannan hadisin yana Sahihu Tirmizi kamar yadda na ce. To wannan kaga kenan yana nuna mu yi wa kawunan mu hisabi kafin ranar da za a mana hisabi wanda ba za mu iya nadama ta ƙwarai ba. Don haka yasa mutumin da ya iya makansa hisabi daga duniya, to za ka samu hisabinsa na lahira ya zo da sauƙi. Kamar misali wannan mutumin kaga ya makansa hisabi, kamar yadda Aisha take cewa fatanaha, mutumin nan fatanaha rajulu faj'ala yabki wa yahtifu, mutumin ya je gefe yana kuka, kaga yana makansa tunanin zaluncin da ya yi ma waɗannan bayi da suke ƙarƙashinsa. To idan mutum ya iya wa kansa hisabi daga duniya, babu shakka wancan hisabi na lahira zai zo da sauƙi. Kuma Allah ya nuna mana abin da ya sa azzalumai suke nadama a kiyama saboda me? Ba su yi makawunan su hisabi daga duniya ba ne. Wannan ya zo a Suratul Kahfi aya ta 49. Allah Maɗaukaki ya ce wa wudi alkitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi. Lokacin da za a saukar da littafi, masu laifi za ka ga sun shiga tashin hankali, sun shiga fargaba da razana da tsoro saboda abin da ke cikin wannan littafi. Waya ƙulu da suna cewa ya wailatana ma li hadha alkitabi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ya aka yi wannan littafin bai bar ƙanƙanin abu ba, bai bar babban abu ba sai da ya ƙididdige. Sai Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadiran, sun tarar da abin da suka aikata gaba ɗaya yana nan rubuce a wannan littafin. Wala yazlimu rabbuka ahada. Inda a ce mutum ya yi wa kansa hisabi daga duniya, wallahi ba zai yi mamakin littafin da za a bashi a kiyama ba. Wannan shine abin da malamai suka gaya mana, kuma misalinsa shine labarin wannan mutumin da Aisha ta ba mu. Allah ya sa ya zama abin misali gare mu. Wannan shine abu na uku. Wannan mizanin yana da tantancewa, ba a samun kuskure ta wajen awunsa, ba kamar sikeli na duniya ba ne. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. To sai abu na huɗu, wato waɗanda aka keɓe su, waɗanda ba za a gwada ayyukansu a kan wannan sikelin ba. Abu na huɗu shine bayanin waɗanda ba za a gwada ayyukansu a kan wannan sikelin ba. Kaga ya gwada akwai mutanen da ba za a gwada ayyukansu ba. To wannan shine hadisi na gaba mu karanta. Qala ya ce wa haddathana Abu Yazid al-Qaratisi حدثنا أسد بن موسى حدثنا بكر بن خنيس عن ضرار بن عمرو عن يزيد الرقاشي عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وانا حديث أنس بن مالك الله يكرمه سيردا يتي النبي صلى الله عليه وآله وسلم ياتي تنصب الموازين يوم القيامة، za a kafa ma'aunai na ayyuka a ranar kiyama, za a saukar da su kamar yadda Allah ya faɗa, yana nufin tuda'u shine tunsabu. Fayu'ta bi ahli salati, sai a zo da masu sallah, wa ahli siyami, a zo da masu azumi, waɗanda suka fi kowa yawan sallah. Don akwai mutanen da Allah ya musu baiwa na yawan nafilfilu kamar ƙiyamun layl da sauransu. A zo da waɗanda kuma Allah ya musu baiwan yawan azumi, azumin nafila. Wa ahli sadaka, za a zo da waɗanda kuma Allah ya musu baiwan yawaita sadaka. Akwai mutanen da Allah ya musu wannan baiwan, su don kyautar Allah ne. Za ka samu wani yana ƙoƙarin tashi nafila amma baya iya azumi, wani kuma za ka samu yana yawaita azumin nafila amma ƙiyamun laili tana wahal da shi. Wani kuma za ka samu babu ƙiyamun lail, babu yawaita azumin, amma fa sadaka ba kamar shi. Wa ahalil hajji, za a zo da ma'abota hajji waɗanda suke yawaita zuwa aikin hajji. To duka za a kawo su, fayuwaffawna bil mizani, za a cika musu ladan ayyukansu da wannan ma'aunin. Wato ya nuna cewar za a gwada nauyin sallarka, azuminka, sadakarka, hajjinka, umararka. Sai ce wa yu'ta bi ahlil bala'i, amma idan aka zo da waɗanda Allah ya sa musu bala'i a duniya, na akwai wanda kuma shi duniya rayuwarsa Allah ya jarabce shi. Wani Allah ya sa mata jarabawar rashin lafiya, a daɗe ana jinya ba a samu waraka ba. To kaga wannan bala'i ne gare shi, jarabawa ce, kuma Allah ya sa har ya mutu bai shirka ga Allah ba. Za a zo da waɗanda Allah ya jarabce su da bala'i, bala'i, jarabawa, jarabawa ta rayuwa. Wani Allah ya jarabce shi da jinya na jiki, wani kuma Allah ya jarabce shi da lalacewar dukiya. Ka samu da can ɗan kasuwa ne, amma al'amarin ya lalace, jarinsa ya karye. To amma duk wanda Allah ya jarabce shi da bala'i, sai manzo Allah ya ce fala yunsabu lahum mizanun, waɗannan ba a kafa musu ma'auni. Kaga kenan ba a ɗora aikinsu akan wannan sikeli. Wala yunsharu lahum diwanun, kuma ba a warware wata takarda na aikinsu in dai abin da ya shafi wannan jarabawa da Allah ya musu ne. Ba za a warware wani littafi game da wannan jinya da suka yi ko bala'in da Allah ya jarabce su da shi ba. Wa yunsabu wa yusabbu al-ajru alaihim, za a zuba musu lada sabban iya zubawa, bi gairi hisabin, ba tare da hisabi ba. To amma dai hadisin kuma yana da rauni.
Amma shi malamin ya kawo shi ne saboda ya nuna mana cewar akwai mutanen da a lahira ba za a gwada nauyin aikinsu ba. Akwai mutanen da ba za a gwada nauyin aikinsu ba. Sai ya ce su waye? Su ne waɗanda Allah ya jarabce su a rayuwarsu da musiba. Saboda yawan lada, Allah ba zai ɗora ladan ma akan sikeli ba. Amma hadisin yana da rauni, yana da'iful targhib, hadisi na 1985, duk da cewa akwai mutanen da suka tafi da fahimta akan haka. Shi wannan malami yana cikin waɗanda suke ganin akwai waɗanda ba za a gwada ayyukansu akan sikeli ba. Su waye? Ya ce to su ne waɗanda Allah ya jarabce su da bala'i a rayuwarsu. To amma idan muka duba waɗancan ayoyin waɗanda muka karanta, waɗanda suke magana game da siffar wannan mizanin, siffar ma'aunin ayyuka na ranar lahira. Misali, ayar da ta zo a Suratul Anbiya, aya ta 47, Allah ya ce wa in kana misqala habbatin min khardalin ataina bi. Ko da aikin da mutum ya yi ƙanƙantansa ya kai ƙwayar komayya, sai mun kawo. Kaga Allah yana gwada cewar babu aikin da ba za a gwada shi akan wannan skelin ba. In ka dubi Suratul Kahfi aya ta 49, me azzalumai suke cewa? Mali hazal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ya aka yi wannan littafin bai bar kankanin abu ba, bai bar babban abu ba, face sai da ya ƙididdige. Kaga ya nuna cewar littafin aikinka yana rubuce da duk abin da ya same ka a rayuwarka. In ka dubi abin da Suratul Anbiya, wanda shine wuri na uku, Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qist al-yawm al-qiyama fala tuzlamu nafsun shay'a. Kaga kenan babu wani abin da za a bashi ba tare da an gwada nauyinsa ba a ranar tashin kiyama. To asali abin da ya faru shine akwai aya ta 10 ta Suratu Zumar. Wannan aya ta 10 ta Suratu Zumar ita ke bayanin falalar da ke tare da mutumin da Allah ya jarabce shi da bala'i. Allah Maɗaukaki yake cewa innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Masu haƙuri su ne waɗanda Allah yake cika musu lada babu lissafi. Kaga Allah ya faɗi wannan. To tunda Allah ya faɗi wannan, sai aka samu malaman da ke fahimta cewa bigairi hisabin, kaga ya gwada cewar kenan ba za ma a gwada aikin mutum ba idan dai ya yi haƙuri. In dai kana haƙuri, to ba za ma a gwada aikin naka ba. Akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri kuma, ga misali ta gefen hadisin manzon Allah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wama u'tiya ahadun min ata'in, ba a taɓa ba ma ɗan adam wata kyauta ba khairun wa awsa'u, kyautan da tafi alkhairi, kyautar da tafi yalwa. Sai manzon Allah ya ce mina sabari, kamar mutumin da Allah ya bashi haƙuri. Manzon Allah ya ce babu kyautar da Allah ya taɓa yi ma ɗan adam kyautan da alkhairinta ya kai na haƙuri, kyautar da yalwarta, albarkan da ke tare da ita yana da yawa, to babu kyautar da ta kai ta haƙuri. Wannan hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babul isti'fafi anil mas'ala, hadisin 1400, yana Sahihu Muslim, babu fadli ta'affufi was sabri. Al-Imam Muslim ya kawo shi a babin da yake magana game da falalar haƙuri, shine hadisi na 1053. To kamar wannan ayan, in ka duba tafsirin Ibnu Juzayyin wanda ake kira At-Tashil li Ulumi Tanzil, da yake fassara wannan aya ta 10 ta Suratu Zumar, sai ya ce hada ya tamilu wajhaini. Ita wannan aya ta samu fassara kashi biyu na malaman sunna. Na ɗaya, anna Sabira yuwaffa ajruhu wala yuhasab ala a'malihi. Idan kana da haƙuri, to a ranar tashin kiyama Allah ba zai ma hisabi ba. Duk mutumin da yake da haƙuri ba za a mar hisabi ba, sai a ce wuce aljanna kawai. Akwai wannan fahimta. Kaga kenan an samu malaman da ke ganin la shakka in dai mutum mai haƙuri ne, to ba a ma gwada nauyin aikinsa da wannan mizani, tunda an ce bigairi hisabin, bigairi hisabin.
Sai malaman suka ce babu hisabi. Kaga kenan akwai mutanen da ke wucewa aljanna babu hisabi, babu azaba. Mai haƙuri yana cikin su. Dai shi yasa ya ce fa huwa min alladhina yadkhuluna aljannata bighairi hisabi. Fassaran farko kenan. Fassara ta biyu fa, ai abin da Allah yake cewa inna ajra sabirina bighairi hasrin. Shi Allah ba wai ya ce in kana da haƙuri ba za a maka hisabi ba. Abinda Allah yake cewa idan kana da haƙuri ladarka ba a ƙirga ta, ba a ƙirga ladanka, bal aksar min an yi husara wa yu'addad, ladarka ta fi ƙarfin a ƙirga ko a gwada nauyinsa. Sai ce to wannan ita ce fahimtar galibin malaman sunna. Kaga kenan akasarin malaman sunna sun yadda da cewar za a yi hisabi hatta ga mai haƙuri. Amma abin da Allah yake cewa inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, me ake nufi da bighairi hisab? Babu adadi. Babu adadi shine ma'anar wannan, ba wai cewar ba za a masa hisabi ba. Misali, Ibnu Abdul Barri a Kitabu Tamhid yana mujallar na 10 shafi na 131 ya ce ba shakka at-tasabbur inna dhalika afdalu ma u'tiyahu al-insan. Dauriya shine kyautar da Allah ya yi ma ɗan adam mafi girma. Allah ka ba mu haƙuri. Saboda ka kar ka yadda wannan a ce an siffanta ka da rashin haƙuri, ba ƙaramar asara ba ce. Manzon Allah ya ce babu kyautar da Allah ya ma ɗan adam kamar na haƙuri. Kuma ko Bahaushe yana cewa mahaƙurci mawadaci. In dai mutum yana da haƙuri to bayi da damuwa. Kaga ya gwada cewar a duniya ma wadata za ka samu, bare kuma a lahira. Sannan haka Ibn al-Arabi a littafin Ahkamul Qur'an, a littafin Ahkamul Qur'an da yake magana game da ita wannan aya ta 10 ta Suratul Zumar, ya ce fa'alamana rabbuna, abin da Allah ya sanar da mu tabaraka wa ta'ala, anna sawabal a'mali saliha, ladar kyawawan ayyuka, muqaddarun, an kaddara ne, min hasanatin, daga lada ɗaya, ila sab'i mi'ati dhi'fin, har zuwa ninki 700. Ba shakka Alqur'ani ya tabbatar da wannan. Akwai wanda zai aikata wani abu mai kyau sai a bashi lada ɗaya, wani kuma ya aikata wannan abin sai ya samu lada 10, wani ya samu lada 100, wani ya samu lada 700, gwargwadon ikhlasi na kowane mutumin da ya aikata aiki. To sai Ibn al-Arabi ya ce khabba a qadra sabr, amma Allah sai ya ɓoye ladan haƙuri tahta ilmihi, ya bashi a ƙarƙashin iliminsa. Saboda ka ba malamin da zai ce maka ga yawan ladan haƙuri, babu shi. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin, babu adadi, shine ma'anan bighairi hisabin. Wannan ita ce fahimtar galibin malaman sunna. To shine Ibn al-Arabi ya ce in ka dubi cikin ibada gaba ɗaya, babu ibadar da ta ɗauki wannan siffa na haƙuri kamar azumi. Lamma kana saumu nau'an min as-sabri, da shike daga cikin duk ibadar da Allah ya shar'anta mu yi, kaga akwai sallah, akwai zakka, akwai hajji, akwai azumi. To gaba ɗaya nau'ukan ibada ɗin nan, azumi shine wanda ya zamanto ya samu lada irin wanda Allah yake magana game da masu haƙuri. Ya ce saboda hina kana kaffan an shahawati, idan mutum ya tashi da azumi dole ya yi haƙuri ya bar cin abinci, ya yi haƙuri ya bar shan abin sha, ya yi haƙuri ya bar jima'i da iyali, ya yi haƙuri ya bar ƙarya, ya yi haƙuri ya bar duk wani fasikanci. Ba zai yiwu azumin ya inganta ba sai ya yi haƙuri. Saboda haka sai ya zama azumin gaba ɗaya an gina shi akan haƙuri. Saboda haka yasa al-Imamu Malik da ya karanta wannan aya inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, sai ce huwa sabru ala faja'i'id dunya wa ahzaniha. Al-Imamu Malik ya ce ai wannan ya shafi baƙin cikin da ya shafi rayuwa ta duniya da duk wani abu na takaici wanda zai iya samun ka, abu na ɓacin rai. To idan Allah ya tashi baka lada, Ibn al-Arabi ya ce ƙala ahlul ilmi, ba malami ɗaya ba, duk malaman suna suka ce kullu ajrin yuzanu waznan, sallah ana gwada nauyinsa, wa yukalu kailan illa sauma, amma babu wanda zai bayyana maka adadin lada na mai azumi. Fa innahu yuhsa hafiyan, ba a cewa za a baka lada ɗaya don kayi azumi, lada biyu, kamfata ake ana zuba maka. Ya ce kamfata ake, yughrafu garfan. Saboda aka yi sa al-Imam Malik ya ce fala shakka anna kulla man sallama fi ma asabahu, duk mutumin da musiba ta same shi a rayuwarsa ya iya kuɓuta, wanda shine hadarin, don za ka samu idan musiba ta samu mutum da wuya ya kuɓuta, ko dai ya kare ga shirka, ko ya kare a gindin boka, a ce an mai jifa, to wannan ladan dai ba zai samu ba. Allah ya tsare mu. Amma in ka iya tsira, duk abin da ya same ka, ka bar ma Allah, Allah shi ya hukunta, ba wani boka ba, ba wani matsafi ba, ba wani maƙiyi ba. Wata raka ma naha an, idan ka iya barin abin da Allah ya hana ka, fala miqdara li ajrihi, kai a lahira babu wanda zai iya cewa ga yawan ladanka sai Allah. Wa ashara bi sawmi, shi ne sa manzon Allah sai ya ba da misali da azumi, ila annahu min dalikal babi, yana ƙarƙashin wannan babi, wa in lam yakun jami'ahu, ko da yake in ana maganar ladan mai haƙuri bai shafi azumi, bai taƙaita ga azumi kaɗai ba, duk wani abin da ya shafi haƙuri yana ƙarƙashin wannan wato lada wanda Allah Maɗaukaki ya bayyana. Saboda haka shi mutum idan mai haƙuri ne, ba a cewa ladansa ɗaya, ladansa biyu, ladansa 10, ladansa 700. Allah ya ce babu wanda ya san ladansa sai Allah shi kaɗai. Allah ka ƙara mana haƙuri. To sai abu na biyar, wani aiki ne ya fi nauyi akan wannan sikelin? Kaga mun karanta wani hadisi a baya, mun karanta hadisin da annabi yake ba da labarin annabi Nuhu alaihi salam game da asqalul mizan, asqalul a'mali fil mizan, ayyuka nauyinsu ba ɗaya ba ne, ba shakka. Kar ka ɗauka duk wani aiki ladansa ɗaya ne, kamar yadda ayyuka suna da bambanci ta wajen lada, to haka nan kuma suke da bambanci ta wajen nauyi akan sikeli. Mun kawo misali da kalmar la ilaha illallah da subhanallah wa bihamdihi. Kaga annabi Nuhu alaihi salam wasiya ma yayi ma ɗansa kada ya sakaci game da zikirin nan. Allah ya samu iya koyi da shi. To sai mu karanta wannan hadisi na gaba wanda ya zo da bayani akai. Qala wa haddathana Sulaiman bin Ahmad, haddathana Ahmad bin Abdul Wahhab ibn Najdata, haddathana abi, حدثنا الوليد بن مسلم، حدثنا العلاء بن زبر وعبد الرحمن بن يزيد بن جابر. Kaga mutane biyu kenan suka ba da labarin hadisin. Ƙala, waɗannan malamai biyu suka ce haddathana Abu Sallam al-Aswad. Abu Sallam al-Aswad ana kiran shi Mamturun al-Habashi, wani tabi'i ne bakar fata, mutumin Ethiopia, amma ya kawo hadisai, ya yi karatu wajen Huzaifatu bin Yaman, Sauban, Sayyiduna Ali, Abu Zar al-Ghifari, Amr bin Abasa. Wato ya ga sahabban manzon Allah da dama. Ana kiran shi Abu Sallam al-Aswad, Abu Sallam al-Aswad, amma asalin sunan Mamturun al-Habashi. Qala Mamturun al-Habashi ya ce haddasani Abu Salma Huraisun. Abu Salma, Abu Salma mai kiwon manzon Allah. Kaga sai ya ce ra'i Rasulillah. Kaga annabi yana da mai kiwon dabbobinsa, akwai wanda ke kiwon dabbobin annabi, annabi yana biyansa. Sunan shi mai Abu Salma, yan alkuniya kenan, ana kiran shi Abu Salma, amma asalin sunan fa Huraithun, Huraisun. Shi yasa sai ya kawo sunan shi bayan ya kawo alkuniya din. Haddathani Abu Salma, sai ya faɗi sunan Huraisun. Kaga ya kawo alkuniya ya kuma kawo haƙiƙanin sunan. To saboda mutane da yawa bu sani ba, sai ya bayyana waye wannan ra'i Rasulillah, mai kiwon dabbobin manzon Allah.
Qala, shi wannan mai kiwon Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya rawaito wannan hadisin. Me yake cewa? Yace qala Rasulullahi, manzon Allah ya ce, bakhin bakhin. Asali idan aka ce bakhin da Hausa shine ka ce cabɗi. Ka san kalma na cabɗi, wato kalma ce da mutum yake faɗa saboda ya yi mamaki. Wato Annabi yana faɗin wannan kalma saboda mamaki. Annabi ya ce cabɗi cabɗi, la khamsun, lallai abubuwa guda biyar, ma asqaluhunna fil mizan, me ya kai nauyinsu a cikin ma'auni a ranar ƙiyama. Kaga saboda nauyin ya wuce misali, sai manzon Allah ya ce cabɗi, abubuwa guda biyar me ya kai nauyinsu? Sai ya ƙirga su, sai manzon Allah ya ce la ilaha illallah. Kaga dai mun dawo ga wasiyar Annabi Nuhu alaihi salam. La ilaha illallah ɗaya kenan, walhamdulillah biyu kenan, wallahu akbar uku kenan. Sai ya ce walwaladu salihu, sai kuma mutumin da ya bar ɗan ƙwarai, yutawaffa lil mar'il muslim, mutumin ƙwarai ya kasance ɗansa ya rasu, fayahtasibuhu, sai ya yi fatan ya samu lada, ya iya haƙuri. Ɗanka ya rasu, shi yasa aka ce alwaladu salihu, ɗan ƙwarai, yutawaffa lil mar'i, ya rasu, wato mutumin ƙwarai, mutum ne ya rasa ɗan ƙwarai. Al-muslim, mutum musulmi yana da yaro, yaron ya rasu, ka iya haƙuri saboda mutuwar yaro yana da shigan rai, yana da kama hankali, yana da sanya tausayi. To sai Annabi ya kwaɗaitar da mu game da haƙuri. Idan Allah ya karɓi ran ɗanka, ka daure, ka yi haƙuri. Shi yasa sai Annabi ya ce fayahtasibuhu, idan mutum ya yi fatan lada, idan ka yi fatar lada za ka samu, saboda haka yasa za ka yi haƙuri. To amma idan ka dubi hadisin nan na ƙasashe ne. Me ake nufi da hadisi na ƙasashe? Saboda ya zo da bayanin da bai cika ba. A da farko Annabi ya ce bakhin bakhin la khamsun, abubuwa guda biyar, ma asqaluhunna fil mizan. Kaga ya ce abubuwa guda biyar, amma idan muka ƙirga za mu ga abubuwa guda huɗu ya kawo ko? Ya kawo la ilaha illallah, alhamdulillah, Allahu akbar, ka yi haƙuri idan ɗanka ya rasu. Idan aka ce ɗan ƙwarai ya rasu, to ɗan ƙwarai ba sai yaro ƙarami ba, ko da ya girma ne ya balaga. Shi yasa aka ce alwaladu salihu, saboda ɗan ƙwarai ai wanda ya riga ya balaga ne, wanda ya riga ya balaga. Wanda bai balaga ba bai da laifi wurin Allah, bare a ce ɗan banza ko. Saboda haka in aka ce ɗan ƙwarai, ɗanka ne ya riga ya girma sai ya riga ka rasuwa, idan har ka iya haƙuri to Allah zai baka lada wanda ya fi kowane aiki nauyi a cikin mizani. Amma kuma sai ya zama abin da aka ƙirga guda huɗu ne. Ina za mu samu cikon na biyar? Sai ka koma hadisin asalinsa yadda al-Imamu Ahmad ya ruwaito, yana al-Musnad, bai kawo hadisin cikakkensa ba. Asalin hadisin manzon Allah ya ce abubuwa guda biyar, sai ya ƙirga la ilaha illallah, wallahu akbar, wa subhanallah, walhamdulillah. Sannan sai Annabi ya ce walwaladu salihu yutawaffa fa yahtasibuhu waliduhu. Idan ɗan ƙwarai ya rasu sai mahaifin ya iya haƙuri game da mutuwar ɗansa, to an gama. Kaga Annabi ya ƙirga abubuwa guda biyar a asalin hadisin. Wace kalma ce babu ita a nan? Ita ce subhanallah. Kalmar subhanallah ita ce ba a kawo a nan ba, wanda kuskure ne. Sannan akwai riwaya da ta zo dan Annabi bai tsaya haka ba, sai manzon Allah ya sake cewa bakhin bakhin, cabɗi cabɗi, la khamsun. Manzon Allah ya ce abubuwa guda biyar, mallaki Allah, in dai ka haɗu da Allah, mustaiqinan bihinna, zuciyarka ta tabbatar da waɗannan abubuwa guda biyar, manzon Allah ya ce da kalar janna, za ka shiga aljanna. Abubuwa guda biyar ka tabbata ka haɗu da Allah ba ka shakka. Sai ce na ɗaya, tu'minu billah, ka yadda akwai Allah, ka yadda da Allah ba ka shakka game da shi. Na biyu, wal yawmil akhir, ka yadda akwai lahira, ba ka shakka game da lahira. Na uku, wa bil jannati, ka yadda akwai aljanna. Wa bin nari, kuma ka yadda akwai wuta. Kaga abubuwa huɗu kenan. Sai ya ce na biyar, wal ba'thi ba'dal mauti, ka yadda za a tashi a bayan an mutu. To.
Akwai riwayar ma da annabi ya ƙara da wal hisab, ka yarda akwai hisabi da za a yi ga mutane a ranar tashin kiyama. Wannan hadisin yana takhriju kitabi sunna, ya inganta daga manzon Allah, yana sahihu targhib hadisi na 1557. To sai mu je abu na shida, saboda tsanani da yake tattare da sikeli, babu wanda zai tsira ba tare da ceton manzon Allah ba. Saboda wannan sikelin yana la'akari da ikhlasi. Kaga kenan ba irin sikeli na duniya ba ne, ba wai saboda kayi sallah 1000 za a kawo sallah 1000 a ɗora ba, a'a, idan an ɗora sallah 1000 to shi kuma sikelin yana duba sallah mai ikhlasi. Wannan sallah mai ikhlasi ita ce zai ba da nauyinta. Sallar da babu ikhlasi, yanda ka san ba a ɗora ta ba, haka za ta nuna. Allah ka tsare mu. Saboda haka yasa dole sai an samu ceton Annabi Muhammad. Shi yasa ake cewa idan kana neman lokacin da ɗan adam bai tuna wani, inda ake cewa yawma yafirrul mar'u min akhihi, ranar da mutum yake gudun ɗan uwansa, to lokacin da aka saukar da mizani ne. Allah ka samu tsira. Bari mu karanta wa haddasana Suleiman bin Ahmad, haka ne ko? Wa haddasana Suleiman bin Ahmad, haddasana Abdullah bin Ahmad bin Hanbal. Wannan hadisin Abdullah bin al-Imam Ahmad bin Hanbal. Qala haddathani abi, ya ce babana ya ban labari, shine al-Imam Ahmad, al-Imam Ahmad bin Hanbal. Wannan hadisin don haka in ka dubi al-Musnad zaka gan shi. Hadisin yana al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya masa rahama. Yace baban shi ya bashi labari, haddasana Ismail bin Ulayya. Idan aka ce Ibn Ulayya ba sunan namiji ba ne, sunan mace ne, mahaifiyarsa ne, mahaifiyarsa. Don akwai mutumin da zaka ga ya shahara da inkiyar mahaifiyarsa, shi yasa ake kiransa Ibn Ulayya. Ibn Ulayya mahaifiyarsa ne, asali babansa sunan shi Ibrahim. Kaga kenan asalin sunan Isma'ilu bin Ibrahim, amma ya fi shahara da inkiyar mahaifiyarsa. An Yunus bin Ubaidin an al-Hasan al-Basri an Aishata radiyallahu anha. Wannan hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Annaha zakaratin nar, ta ambaci wuta, ta ambaci labarin wuta, fabakat, sai ta fashe da kuka. Sai ta fashe da kuka. Ka duba gidan manzon Allah, lokacin fa annabi yana nan, Aisha ta yi magana game da wuta sai ta fashe da kuka saboda tsoron Allah. Faƙala laha Rasulullah, sai manzon Allah ya ce mata, ma yubkiki, me yasa ki kuka? Faƙala, sai ta ce, ya Rasulallah, hal tazkuruna ahlikum yawmal qiyama? Shin ko za ku tuna da matanku a kiyama ɗin nan? Kaga kenan Aisha ta san ba za a kai labari ba sai an hada da ceton manzon Allah. Shi yasa take so ta sani ma ko dai annabi zai manta ta, gashi dai matarsa ne, zai iya manta ta a filin hisabi. Shi yasa take cewa hal tazkuruna, shin ya Rasulallah kuna tunawa? Hal tazkuruna ahlikum yawmal qiyama, kuna tuna iyalanku kuwa a ranar ƙiyama? Faƙalar Rasulullah, sai manzon Allah ya ce ƙwarai, amma fi salasi mawatina, a gurare uku na ƙiyama, fala yadhkuru ahadun ahada, babu ɗan adam da yake tuna wani. Indal mizan, daidai lokacin da aka saukar da wannan ma'aunin, hatta ya alam, sai mutum ya iya sani, a ya hiffu mizanuhu, shin ma'auninsa zai yi sako-sako, am yasqulu, koko zai yi nauyi. Kaga kai ne ga mizani an saukar, kaga hankalinka ba zai kwanta ba, sai ka tabbatar wani aiki ne irin jaya. Wa indal kitab, lokacin da aka saukar da littafi, nan ma mutum hankalinsa ba zai kwanta ba. Hina ya ƙulu, lokacin da mutum yake cewa ha umu ƙwara'u kitabiya, Gashi nan ya ku jama'a, ku karanta littafi na, hatta ya alama, sai mutum ya tabbatar, aina ya ka'u kitabu, shin littafin da aka bashi ta ina zai tabbata, a fi yaminihi, ta damansa ne, au fi shimalihi, ko ta hagunsa, au min wara'i zaharihi, ko kuwa za a bashi littafin ta kewayen doron bayansa. Kaga kenan hanyoyi guda uku ake baka littafi: ko a baka littafi ta dama, ko a baka littafi ta hagu, ko kuma a baka littafi ta baya, ta bayanka. To wannan guri na biyu, saboda baka san ta ina littafin zai zo ba, ta dama ne ko hagu. Wa inda sirat, sai manzon Allah ya ce kuma lokacin da za a ƙetare siradi, idza wudi'a baina zaharanai jahannam, lokacin da aka ɗora siradi akan doron jahannama, akan wutar jahannama. Idan an ɗora siradi akan wutar jahannama, to kaga kenan wannan siradi ba a riga an saukar da shi ba, saboda ba a kawo siradi sai an kawo jahannama. Idan an kawo jahannama, kafin mutanen ƙwarai su wuce aljanna, shine sai a ɗora siradi akan jahannama, sai ya zama gada da mutane za su ƙetara. Waɗannan su ne lokuta guda uku. Kaga annabi ya gaya ma Aisha, amma ba wai annabawa ba ne annabi yake magana, yana nufin ɗan adam baya tuna wani ɗan adam. Kuma wannan hadisin ya zo da asali riwaya yanda Aisha take cewa, yanda ta ba da labari da kanta, ta ce zakartun nara, na tuna wuta ne, ba kamar yadda bayanin ya zo a nan ba, zakaratin nara haka ne ta ambaci wuta koko a ce ta tuna. Asali hadisin ta ce na tuna wuta, fa bakaitu, sai na yi kuka, saboda manzon Allah bai san tunaninta ba. Faƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce malaki ya Aisha, me ya same ki? Kala, sai ta ce zakartun nara, na tuna wuta ne ya Rasulullah, fa bakaitu, shine na fashe da kuka. Fa hal tazkuruna ahlikum yawmal qiyama? Sai manzon Allah ya ce amma fi salasi mawatin fala yadhkuru ahadun ahada. Sai manzon Allah ya ƙirga su, ya ƙirga ya ce wa inda sirat idza wada'a baina dhaharai jahannam hafatahu kalalibu kasira wa hasakun kasira yahbisu Allahu biha man sha'a min khalqihi hatta ya'lama ayanju am la. Allah yana tsare wanda ya so, Allah yana nufin wanda ya so ya iya tsira daga kan siraɗi. Wannan hadisin kamar da ka ga riwayarsa, riwayar Abdullahi bin al-Imam Ahmad ya ruwaito daga babansa al-Imam Ahmad bin Hanbal. Saboda haka hadisin yana al-Musnad, yana al-Musnad, yana Sunan Abi Dawud, yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, wanda yake cewa hadisin ya inganta. Hakanan al-Hafiz al-Iraqi ya inganta hadisin, yana cewa isnaduhu jayyidin, yana Takhrijul Ihya'i mujallal na 5 shafin 280. Hakan nan Shu'aib al-Arnaut a Takhriju Ahadith Jami' al-Usul na Ibn al-Asir ya ce hadisin yana da kyau. Mafi yawan malaman hadisi, mafi yawa sun ce hadisin Aisha ɗin nan yana da kyau, amma marigayi Muhammad Nasiruddin al-Albani shi yana ganin hadisin yana da rauni. Saboda haka zaka gan shi a Da'ifu Targhib, hadisi na 2108, hadisin yana da rauni kamar yadda ya tabbatar da shi, amma da yawa malamai suna ingantawa. To amma hadisin da ya fi inganci shine hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Sai dai kafin nan bari mu sake karanta riwaya ta biyu na Aisha. Ya ce wa haddasana Suleiman bin Ahmad, ya ce kuma Suleiman bin Ahmad ya ba mu labari, haddasana Abu Yazid al-Qaratisi, haddasana Asad bin Musa, haddasana Marwan bin Muawiya, haka ne ko? Haddasana Abul Faidi qala sami'tu Sha'bi, al-Imam Sha'bi yake cewa yaqul qalat Aisha radiyallahu anha, Aisha Allah ya kara mata yarda ta ce ya Rasulallah, amana ta'arafu yawmal qiyama, shin ba za mu san juna ba, ba za mu gane junanmu ba a ranar ƙiyama? Fa inni asma'u Allah azza wa jalla yaqul, saboda na ji Allah yana cewa a Suratul Mu'minun aya ta 101, Allah ya ce fala an saba bainahum yawma idin wala yatasaalun, babu dangantaka a tsakanin mutane a wannan ranan, kuma mutane ba za ma su yi tambaya ba.
Don haka baka tambayin ina babana, ina baffana, ina kawuna, baka wannan tambayar. To shine Aisha take cewa, to tunda na karanta wannan aya nake so in sani, shin za mu gane juna ko ba za mu gane juna ba? Sai manzon Allah ya ce salasu mawatina, a wurare guda uku, tazhalu kullu nafsin fihinna, kowane rai yana ɗimauta, hina yurma ila kulli nafsin bi kitabihi. Na ɗaya, lokacin da ake jefo ma kowane rai littafin aikinsa, hatta yanzura, sai ya gani, a biyaminihi ya akhudhu kitabahu an bi shimalihi, shin ta damansa mutum zai karɓi littafin ko kuwa ta hagunsa? Na ɗaya kenan. Na biyu fa, wa indal mawazin, wurin da ake gwada nauyin aiki shine almawazin, hatta yanzura, har sai mutum ya gani, a yarjahu am ya khiffu, a yarjuhu am ya khiffu, shin sikelinsa zai yi rinjaye ko kuwa zai yi sako-sako? Sai ce wuri na uku, inda jisiri jahannam, a daidai gadar wuta jahannama, ya murru bihi rajulu, idan aka tsaya a wannan gada wani mutum zai wuce gadan, asra'a min albaraqi, wanda ya fi walƙiya sauri. Wani mutumin ya wuce gadan kamar yadda ka san walƙiya an riga an gama. Allah ka samu ƙetara cikin sauƙi. Sai ya ce wa minar rihi, wani kuma za ka samu saurinsa ya fi na guguwa, ya fi na iska. Sai ya ce wa minar tsairi, wani kuma saurinsa ya fi na tsuntsaye. To saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurare uku ɗin nan yana nan saboda ceto ga bayin Allah. Me yasa? Saboda wuri ne mai tsanani. Wurare guda uku ɗin nan su ne suka fi tsanani. Kuma kamar da muka ce, hadisin Anas bin Malik shine wanda ya fi inganta, amma bai kawo hadisin Anas bin Malik ba, sai kawo hadisin Aisha wanda akwai kace na ce akan ingancinsa, ko da dai wasu malaman hadisi sun inganta. Hadisin Anas bin Malik wanda ya inganta, kaga shi ma Anas yana gidan manzon Allah, ya shekara da 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam a gida guda. Ya ce sa'altun nabiyya, sai na tambayi Annabi Muhammad, na ce ya Rasulallah, ina son ina roƙonka an yashfa aliya yawmal qiyama, ya Rasulallah, ina roƙonka ka cece ni a ranar ƙiyama. Da wannan abin tsoro ne. Anas da ya zama sahabi ne kuma ya zauna a gidan Annabi shekara 10, ya raina aikinsa har ma yake roƙon Annabi ya cece shi. To mu kuma fa, Anas wanda ya shekara 10 a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya duba aikinsa, ya duba guraren nan guda uku, al'amarin tsananin ya kai, sai ce ya Rasulullahi, ka cece ni. Sai manzon Allah ya ce ana fa'ilun, zan yi. Manzon Allah ya ce zan yi. To bayan hakan ma Anas bai gamsu ba, ta ya ce ya Rasulallah, fa aina atlubuka, idan aka tashi a lahira ta ina ya kamata in nema saboda in ganka? Sai ce utlubuni awwala ma tatlubuni ala sirati, farkon inda zaka neme ni a gadan siradi. Shi yasa wasu malaman ke cewa siradi yana zuwa kafin hisabi, amma wannan fahimtar ba ita ce mafi inganci ba. Siradi yana zuwa a bayan hisabi. Ya ce ka neme ni a gadan siradi. Sai Anas ya ce fa illam alqaka ala siradi, in na tafi gurin ban ganka ba fa? Kala, sai manzon Allah ya ce fatlubni indal mizan, to ka neme ni wurin da ake saukar da ma'auni, wurin ma'aunin nan zaka same ni. Saboda Annabi yana nan yana ba da ceto ga bayin Allah. Sai ya ce fa illam alqaka indal mizan, in ba same ka a wurin ba fa? Kala, sai manzon Allah ya ce fatlubni indal haudi, to ka neme ni a daidai tafkin ruwa da Allah ya ba ma kowane annabi. Sai manzon Allah ya ce fa inni la ukhti'u hadhihi salasal mawatin, waɗannan gurare guda uku bana kuskure su, bayan da za a yi a ce ka rasa ni a waɗannan gurare guda uku. Hadisin yana al-Musnad, yana Sunan Tirmizi, hadisin yana Sahihu Targhib, hadisin 3625. To kaga wannan ya nuna cewar dole sai an samu ceton manzon Allah. Allah ka samu iya tsira.
To sai mu karasa hadisin, ya ce wa haddasana at-Tabarani. To wanda shine abu na bakwai, me za a gwada, me ake gwadawa akan wannan ma'aunin? Shine kawo mana hadisi ɗaya kawai, hadisin al-Imam at-Tabarani. حدثنا العباس بن الفضل الأسفاطي حدثنا محمد بن كثير الأبدي حدثنا إبراهيم بن نافع عن الحسن بن مسلم بن يناق سيتي عن خاله، يا كربو حديث daga kawunsa Ata'u bin Nafi'in qala, ya ce dakhalna ala Ummi Darda'i, mun shiga wajen Ummu Darda'i, matan sahabin Annabi Muhammad shine Abu Darda'i. Mun shiga wurinta, sai ta ce sami'tu Abu Darda'i. Kaga ya nuna cewar mata suna karantarwa a zamanin salaf, a zamanin tabi'ai da atba'u tabi'ina. Saboda haka zaka ga mutane sun je gidan Aisha tana karantar da su, maza ne. To haka ma matan sahabbai kamar Ummu Darda'i al-Kubra da kuma Ummu Darda'i as-Sughra, saboda matansa biyu ne, ɗaya sahabiya ce, ɗaya kuma ba sahabiya ba ce, tana daga cikin tabi'ai. To da suka shiga wajen matar Abu Darda'i, sai ta ce sami'tu Abu Darda'i radiyallahu anhu, na ji Abu Darda'i ya kudu yana cewa ƙala Rasulullah, manzon Allah ya ce inna asqala shay'in fil mizani, abin da ya fi nauyi idan an ɗora shi a ma'auni shine alkhuluqul hasan, kyawun hali. Wannan duka annabi yana ƙirga mana abubuwan da suke da nauyi idan an ɗora su akan wannan sikeli. Kaga kenan baya ga waɗancan da bayanin ya gabata, ka yi ƙoƙari ka zama mai kyan hali. Allah ka gyara halayenmu. Idan mutum yana da kyan hali, to ba shakka yana daga cikin alamomi waɗanda za su tsira idan an gwada nauyin ayyukan, saboda kyan hali yana daga cikin abin da suka fi nauyi a kan sikeli. Abin da hadisan manzon Allah suka nuna mana, abubuwa guda uku ne ake gwada nauyinsu. Na ɗaya, kai kanka da kai aikin. Kaga kuma ya bambanta da yadda ake gwada nauyi a duniya. Kai za ka ɗauka za a gwada ayyukanka ne kawai, ba shakka haka ne. Amma kuma bayan an ɗauki ayyukan naka an gwada, na ɗaya za a gwada ayyukanka. Bayan an gama gwada ayyukanka, na biyu takardun ayyukanka, littafin da aka baka, sai an gwada nauyinsa shi ma. Sannan na uku, sai Allah ya ce a ɗauke shi shi kansa a ɗora a sikelin. To kaga magana ta ƙare, da aikinka da takardan aikinka da kai kanka. Waɗannan abubuwa guda uku sun samu hadisai daban-daban daga manzon Allah. Misali ma abin da ke gwada maka cewar ana gwada nauyin mutum shi kansa, ita ce aya ta 105 na Suratul Kahfi. Allah ya ce qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Sai Allah ya ce ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi, waɗanda suka kafurce ma ayoyin Allah, ba su yadda za su haɗu da Allah ba, fa habitat a'maluhum, sai Allah ya ɓata ayyukan nasu, ayyukansu suka ɓaci gaba ɗaya. Sai Allah ya ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba za mu samar da nauyi gare su ba akan wannan ma'aunin. Kuma akwai hadisin al-Imam Bukhari da Muslim wanda Abu Hurairah ya ruwaito, hadisin muttafaqun alai, wanda manzon Allah yake tabbatar da haka din, innahu la ya'ti ar-rajulu al-azimu as-saminu yawm al-qiyamah. Manzon Allah ya ce zaka ga ƙato iya ƙato a filin hisabi, amma idan aka ɗauke shi cancak aka ɗora a kai, la yazinu janaha ba'uda. Manzon Allah ya ce nauyin da zai bayar bai kai na fuffuken sauro ba. Kaga kenan ashe mutum shi kansa sai an ɗora shi akan wannan sikeli, a gwada takaddun aikinka, sannan a gwada ayyukan naka su kansu, kuma kai kanka ma a ɗora ka akan wannan sikeli. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.